Idan aka je filin tashi kiyama, to kowa an ba shi, to amma ba a je aljanna ba. To yaya ake ciki? A kamar a ce an baka kiɗin gida ne, amma ba ga gidan ba. In aka baka kiɗin gida ba ga gida ba, akwai sauran aiki. Za a kosa gani wani irin gida ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, to ni ɗin nan wa ana ubashiru, ni ne zan musu bishara in gaya musu irin kalan gidan da darajar gidan da martaban gidan da alfarman gidan da isan gidan da ƙayatan gidan, in ji manzon Allah. Ta fama Annabi Muhammadu. Annabi ya ce ni ne zan gaya masu, kowa ya zaɓu zai tafi wannan gidan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ni zan ja ayari, idan na ja ayari zan je in kwankwasa ƙofar gidan aljanna, za a buɗe man na shiga tare da sauran sahabbai na da sauran al'umma na, mu shiga tun kafin wani annabi daga cikin annabawa ya zo ya shiga cikin aljanna da shekara 40, in ji manzon Allah. Wannan shine manzon Allah, wannan shine masoyin mu Annabi Muhammadu. Mu ƙara ganewa, mu ƙara gane darajar Annabi. Allah ya girmama manzon Allah. An ce mana asiratun nabawiyya, ma'ana a cikin labarai na Annabi da ake bayarwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce mana mai kyauta ne. Shin wani irin kyauta ne Annabi yake yi? Wallahi Annabi shine yake kyautan da tafi ƙarfin nagode. In Annabi ya maka kyauta tafi ƙarfin ka ce nagode. Wani daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo wajen Annabi, sai ce, ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, an man haihuwa, da kai man haihuwa. Annabi, ya Rasulullahi, rago ne wanda zan yanka na hakika, ya Rasulullahi, ba ni da shi. Annabi ce, wannan shi ne damuwan ka? Ce shi ne damuwa na. Ka ji irin kyautar manzo Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ku je ku bashi raguna guda 100. Ya ce, ya Rasulullah, wa'annan duka nawa ne? Ya ce ƙwarai kuwa. Annabi ce, na gode. Wannan ba Allah ce na gode, ya Rasulullahi, na gode. Annabi ce ka gode, Allah ya ce la in shakartun la azidannakum. Idan ne muku kyauta, ne muku baiwa, kuka gode man, Allah ya ce zan ƙara.